Yanzu kuma daga Ghana za mu koma Maiduguri a Najeriya, inda Sufeto Janar na 'yan sandan ƙasar Muhammad Adamu tare da wasu gwamnonin jihohin yankin arewa maso gabashin ƙasar da ke fama da matsalar 'yan ta'adda na Boko Haram suka halarci wani taron masu ruwa da tsaki don samo mafita ga matsalar tsaron da ake fama da ita a yankin. Ga Husaini Muhammad.
Kamar yadda ƙasa Najeriya take ci gaba da fuskantar matsalar tsaro, musamman ma kuwa a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Babban Sufeta Janar ɗin 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu tare da gwamnoni shida na yankin arewa maso gabashin Najeriya sun gudanar da wani taro kan harkokin tsaro don tattaunawa akan matsalar da ke ciwa jama'a tuwo a ƙwarya domin a samo mafita. Taron dai ya samu halartar gwamnonin jihar Borno da Yobe da mataimakan gwamnonin jihar Adamawa, Gombe da kuma Bauchi. Sannan kuma sun dai yi jawabi game da irin ƙalubalen da waɗannan jihohi ke fuskanta. Wannan dai shine karo na farko da aka gudanar da irin wannan taro ƙarƙashin jagorancin Speta Janar ɗin 'yan sandan ƙasa Najeriya, wanda kuma shine karo na farko da ya ziyarci jihar Borno Najeriya. Speta Janar ɗin 'yan sandan Najeriya dai ya ce an shirya wannan taro ne domin a wayar da kan al'ummar ƙasa Najeriya tare kuma da bayyana irin matsalolin da ake fuskanta don tabbatar da cewa an kawo ƙarshen irin barazanar da ake fuskanta a shiyar arewa maso gabashin Najeriya. Ya ce ana fuskantar matsala ta ta'addanci wanda suka hada da garkuwa da mutane, fashi da makami, da kuma sace-sacen dabbobi. Ya ce don haka ne za a tashi tsaye don tabbatar da cewa an kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da ake fuskanta a yankin. Shi ma gwamnan jihar Borno Najeriya Farfesa Babagana Umara Zulum ya yaba wa dukkan jami'an tsaro kan irin namijin ƙoƙarin da suke yi wajen tabbatar da cewa an kawo ƙarshen matsala da ake fuskanta a wannan yanki.
We should now take the fight to the corridors of the insurgents.
Ya ce idan har aka yi ƙoƙarin kai wa 'yan ta'addan hari, to lalle ne za a kawo ƙarshen su, domin kuwa an san inda suke.
We must actively explore and engage in dialogue. As records show, no conflict of this nature anywhere in the world has ever been resolved solely by military means.
Alhaji Mai Mala Buni da shine gwamnan jihar Yoben Najeriya ya ce dole ne a ɗau matakan sasantawa, domin kuwa bayanai sun yi nuni da cewa ƙarfin soja baya kawo ƙarshen irin waɗannan rikice-rikice a ko'ina a faɗin duniya. Sanata Muhammad Ali Ndume, wanda shi ya wakilci shugaban Majalisar Dattawan Ƙasa Najeriya, wato Sanata Ahmad Lawan, ya ce dole ne a samar da kuɗi da kuma kayan aiki ga jami'an tsaro don tabbatar da kawo ƙarshen wannan matsala.
Taron tsaro ne, kuma Allah da kowa zai bada gudunmawarsa saboda mu gudu tare mu tsira tare.
Security ba wai sai soja, police ko SS ba ne. Al'umma mu ma security ne. Ya kamata duk abubuwan da ake yi, mu ya kamata mu za mu fara sanarwa hukuma kafin a ce hukuma su ɗauki mataki.
Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.